Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ƙazamin Tabo, kashi na 38 na marubuciya Rahama Kabir, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma haka na Anas zai soma shaye-shaye, sai dai yana cikin wata damuwar da za ta kai shi sha. Ke dai sai mun haɗu zaki sha labari. Allah ko, amma na san yanzu haka ke ce kika tsara komai, dan Allah ki sassauta mishi. Ke dai sai mun haɗu, bari na je na ji. Na ji Alhaji na kwala min kira, sai kin ji ni. Ƙit ta kashe wayar. Su mami ne suka shiga kallon juna da ta yi ta murmushi tana cewa wallahi ko tantama babu makirci Kausa ta shirya a Anas akan shaye-shayen nan. Dan haka bari na kira Kakus kawai a sanar da ita za a kawo amarya. Na san ita ba ta da matsala. Jikin mami ne ya matuƙar sanyi, cike da damuwa ta ce matan nan ba ta da imani, amma in ta san wata ba ta san wata ba. Dan Allah kira Kakus din domin su san da zuwan Amira. Gaskiya ni kuma ban goyi bayan a kai ta yanzu ba. Mu bari komai ya lafa, dan gaskiya ina tsoron sharrin Hajiya Kausar, cewar maman Samira. Hindi ita ma ta ce gaskiya ni ma ina tsoron halin da Amira za ta shiga in aka kai ta gidan nan. Ai kuwa ba tafi ƙarfin Allah ba, ni wallahi san bana fargaba komai. Domin dukkan kaddarar bawa tana rubuce, babu wanda ya sai yawa mutum abin da Allah bai yi masa ba. Kawai ki kira Kakus ki sanar da ita, cewar mami cike da ƙarfin gwiwa. Hindu jikinta a sanye ta kira Kakus ta sanar da ita, ba ƙaramin murna ta ba. Ta ce babu matsala, a kawo ta ko da a ɓangaren ta ne sai a sauke ta kafin a sama mata ɗakin ta shirya komai, tunda auren ya zo ba shiri. Daga haka suka yi sallama, sai su mami suka ci gaba da tattaunawa. Kakus kuwa nan take ta kira wasu kawayenta ta sanar da su, sannan ta tura Lima ta faɗa wa makotansu, sannan ta sa Bishira ta yi oda abinci wanda za a tarbi masu kawo amarya tunda lokaci ya ƙure. Sannan da abincin da za a kai gidan su amarya wanda za su je ɗauko ta. Cikin kankanin lokaci suka shirya komai, da yake lamari ne na masu hannu da shuni. Babu karanta, Abba ya sanya kuɗi sosai don ganin an yi komai cikin mutunci da kima. An yi walima lafiya, an gama wajen sallar magariba. Mutane sun shaida Memira Snacks ta aurar da yatta, don sai da duk suka tafi da take away. Abin da ya gwanin ban sha'awa. Ana yin sallar magariba yan ɗauka amarya suka iso, ciki har da Bashira da Lima, har da akwati suka taho da shi suka danka musu. Ba ƙaramin mamaki mami suka yi ba ganin akwati har set biyu, ga kayan ciki masu matuƙar kyau da tsada. Kakus je bata biyo su ba saboda ita ce za ta tarbe su tare da wasu kawayenta su biyu. Abba kuma shine ya ba da motocin ɗauka amarya. Mami kuwa tana ɓangaren ta, abin duniya ya ishe ta, ta ce babu hannunta a kawo Amira. Sannan ta ci alwashin sai ta bar gidan dan ba za ta sarara mata ba. Sai bayan shayi suka samu tafiya da ita. Amarya ta yi shiga ta alfarma gwanin sha'awa, haka suka isa gidan cikin nutsuwa kamar ba amarya suka ɗauko ba. Babu wata hayaniya. Suka fito da ita suka wuce ɓangaren Kakus dan dama can ne masaukinta. Sun samu tarba mai kyau da karamci, bayan an gaisa suka danka amana Amira hannun Kakus, sannan daga bisani suka yi sallama da su suka wuce. Su Samira sun so a ba su su kwana, amma mami ta yi umarnin a bar Amira ita kaɗai, kar wanda ya kwana tunda ba ɗakin ta aka sauke ta ba. Haka suka rabu suna kuka. Kakus ta sa wata makociyarsa ta kai Amira wani ɗaki daga cikin falonta wanda aka ƙawata shi da abubuwa masu kyau kamar ɗakin amarya. A haka taron ya watse, kowa ya kama gabansa. Falon ya rage daga Kakus sai Bishira da Lima. Kakus ta ce Bishira ta kwana da Amira, Lima kuma ta wuce ɓangaren Nana tunda a can take kwana. Anas kuwa yana ɗaure, bacci ya ƙara ɗaukansa wanda bai kuma sanin kansa ba har garin Allah ya waye. Da safe ne momi ta matsa ba kan lalle dole sai an kai Anas asibiti saboda ta yi magana da wani likita wanda yake da ilimi akan matsala irin ta Anas. Na haka ya fa kai shi akan a zuba mishi ido a killace. Abba dole ya amince, ce su je su shirya sai su tafi, sannan zai sanar da Kakus a tafi tare da ita. Su Bishira sai su zauna a gida. Ko da Abba ya sanar da Kakus, ita ma ta yarda da kai shi asibitin saboda zuwa yanzu Anas yana da buƙatar taimako. Na haka Abba ya bar sashin ta. Ya dawo ya shirya, ita ma ta shirya ta sanar da Bishira halin da ake ciki. Ita kuma Bishira ta sanar da Amira komai da ke faruwa. Hankalinta ya mugun tashi ya sai da Bishira ta yi da na sanin sanar mata. Da kyar ta lallashe ta, ta ce za ta ɓangaren su momi. Tana kiranta, aiko tana fita Amira ta kira mami a waya ta sanar da ita komai. Mami ce ta nisa ta ce Amira, ina da masaniyar komai akan matsalar Anas. Na haka ina so ki kwantar da hankalinki, saurari abin da zan faɗa miki.
Amira ta gyaɗa kai kamar tana gabanta, sannan ta ci gaba da cewa, Amira, ina so ki cire kunya da tsoro, fargaba da kawaici. Ki ji a ranki babu wata halitta da kike tsoro face Allah shi kaɗai. Dan haka yanzu ki tashi ki shirya, da zarar za su tafi asibiti ki fita ki je wajen motar ki tsaya kai da fata sai kin bi su. Sannan kar ki yarda ki haɗa ido da kowannen su. Duk abin da za su faɗa miki toshe kunne, ki tabbatar kafar su kafar ki. Da zarar kun isa asibiti ki makale jikin gadon, kar ki sake ki tashi, komai likita zai faɗa masa akan idonki. In sun ce ki tafi wani zai jinya sa, ki ce a tafi ke ce zaki kula da shi, babu inda zaki. To na san za su yi fushi su ta faɗin maganganu. To duk ki toshe kunnuwanki dan momin su za ta ɗauki zafi sosai, amma ki jure. Na tabbatar kiya kafe musu za su bar ki ki zauna da shi. Idan ke kaɗai suka bari a wajensa ki kira ni a waya, in kuma su biyu ne ki san yadda zaki fito ki sanar min, ni zan san abin da zan yi. Amira ta amsa da to, duk da zuciyarta tana cike da fargaba, amma tunda umarnin mami ne dole ta yi ƙoƙari ta aiwatar. Ta san ba za ta taɓa sanya ta abin da zai cutar da ita ba. Haka suka yi sallama, mami na ƙara mata ƙwarin gwiwa sosai har sai da ta ji za ta iya. Kakus ta leko ɗakin Amira da take ciki ta ce mata za su fita. Duk abin da take nema ta yi wa Bishira magana. Amira ta ce to, tare da addu'ar su da lafiya, sannan ta wuce. Tana fita ita ma ta sanya mayafinta ta biyo bayan ta, ta hango su cirko kuwa bakin mota. Ta karasa wajen ta samu har sun sanya Anas a bayan seat. Shi kadai sai Abba da ke kusa da direba. Nabil yana tsaye a gefen ƙofar mazaunin direba yana ƙoƙarin shiga. Aiko Amira bata ce komai ba, ta isa inda Anas ke kwance ta buɗe murfin da sauri. Kakus ta ce mata, ke lafiya zaki buɗe? Muna shirin tafiya, ga su Bishira nan, ku zauna a sashin su kafin mu dawo. Kaka, dama Anas ne bai da lafiya shine ba a faɗa mun ba, to gaskiya ni sai na bi ku. Wani irin sai kin bi mu? Matsa da Allah mara kunya kawai, momi ta faɗa haka cikin bacin rai. Amira kuwa bata ce komai ba, ta shige mota, ta daga kan Anas ta zauna, sannan ta ɗora kansa a cinyarta, sai ta rufe motar ta fusge kamar ba ita ce ba. Momi ce ta yi mugun arzika za ta yi magana bai dakatar da ita. Tunda ta ce sai ta je, ku bar ta mana. Ku shiga motar Nabil, ita ma ana ta shiga mu tafi tare da ita. Bushira ku sai ku zauna a gida sai mun dako. Dole ya sa momi ta gwara ta shanye fushinta ta wuce ta shiga motar Nabil. Haka suka wuce, kowanne da irin sakar da yake a zuciyarsa game da abin da Amira ta yi. Bayan sun isa asibitin aka kawo keken ɗaukar mara lafiya, suka shiga da shi zuwa wani ɗaki aka kwantar da shi a gado. Amira ta makale jikin gadon, haka likita ya zo sai ya ce su fita su ba shi waje. Amira ta kafe ta ce wallahi babu inda za ta yi duba shi a gabanta, ai mijinta ne. Haka ya ƙara kular da momi da Nabil. Abba kuwa ya ce wa likitan ya yi haƙuri ya duba shi tare da Amiran, za su jira a waje. Ba inda ya so haka ya amince, sannan dole ya haƙura da ya masa wani muguwa allura wadda momi ta sa ya masa tunda Amira ta kasa ta tsare. Bayan ya gama ya fita ya sanar da Sabo cewar an ɗiba jininsa za a yi masa wani test. Idan result ya fito za su sanar musu. Sai ya wuce, su kuma suka shigo. Sun samu Amira zaune gefen gado, ta zauna tana tofa mishi addu'a. Suka shigo ciki, Kakus ta zauna a kujera, sai Abba ya zauna a ɗaya. Dama guda biyu ce. Dama guda biyu ne kujerun. Su mami duk suka tsaya. Nabil ya kalla Amira, haushi duk ya turnike shi. Malama, ki matsa ki ba mutane damar ganin fuskar sa, kin wani bake bake sai ka ce gunki. Ta banza da shi bata kula shi ba. Sai da ya ƙara maimaitawa ta jiyo fuska a haɗe ta ce, da ni kake ne? Ban sani ba ko a kanki ne aka fara aure da zaki wani rinka yi mana iya yi na rashin tarbiyya. Kanka ake ji ban da lokacin ka, sannan ka riƙa sanin kalmar da zaka faɗa min domin yanzu ni yayarka ce, ko ka ki ko ka so. Nabil ne ya rinkura zai kai mata duka, bai dakatar da shi. Ba na son rikici, ko kun manta a asibiti muke, na haka ku tashi mu tafi. Mama ta zauna da shi tunda likita ya ce kar a yi hayaniya a ɗakin. Abba, ni ku bar na zauna da shi, ku sai ku tafi, cewar Amira. Momi ce cikin ɓacin rai ta ce, wannan ai zancen banza ne, ke ya kamata ki san inda kike, ba ma son rashin kunya da rashin tarbiyya, babu fasa'an ki a nan. Wallahi ko me zaki ci sai da ki faɗa, sai na zauna da shi, yayi mijina ne, kuma yanzu lokacin da ya dace kenan na kula da shi. Amma lalle yarinyar nan kin cika mara mutunci, wallahi zan gyara miki zama. Momi ba sa'an wasan ki bace, akwai mara mutunci ma fiye da kai mai kunshe da abun kunya. Zai yi magana ka kusa riga shi. Ki Amira, ba na son rashin ta ido, ya muna yaban ki alwala zaki ka sallah, me yasa kike haka? Maza tashi ku wuce gida. Hajiya, ki bar ta ta rashin da'a ta yanda take so. Matar da kuke ganin ta dace da Anas kenan ko wacce ta fina na tarbiyya. Momi ta faɗa rai a ɓace. Amira ce ta turo baki, kaka dan Allah dan san annabin da kike, ki yi haƙuri ki bar na zauna da shi, dan gaskiya babu inda zan je. Wannan kararan abu shi ma Ya fara jin haushin rashin koyar ta cikin ɗaure fuska ce, tunda ta ce za ta iya, ku rabu da ita mana. Sai mu mu tafi ta zauna ta yi jinyar tashi. Mami za ta yi magana bai dakatar da ita, ce su tafi kawai. Haka suka ba asibitin duk ransa ba ta kakus ta jawo haushin Amira. Nana kuwa sai ta zama yar kallo, duk rashin kunya ta Amira ta fita. Ashe akwai wacce ta fita rawar kai da surutu. Haka suka wuce gida, kowanne zuciyarsa babu daɗi, musamman Momi da Nabil wanda suke ganin Amira za ta rusa musu plan ɗinsu. Suna fita Amira ta sauke ajiyar zuciya, ba ƙaramin namijin ƙoƙari ke ba wajen cire tsoro har je musu wannan rashin kunyar. Duk sai ta ji babu daɗi a ranta tunda ba halinta ba ne. Amma ya za ta yi tunda umarni ne na mahaifiyarta, ta san akwai babban dalilin da yasa ta ce ai haka. Ɗaukan wayar ce ta kira mami ta sanar da ita komai. Har da adireshin asibitin. Mami ta ji daɗi ta ce ga ta nan zuwa. Ta shirya dan yanzu za su bar asibitin. Suna gama wayar ta koma gefen gadon ta kura masa ido, duk ya rame har yayi wani baki kamar wanda ya daɗe yana ciwo, sai ya bata tausayi sosai. Gashi kurma ga kaddarori sai fada masa suke. Ta share hawayen da ya gangaro mata a kunci. Bangaren sa bako suna isa gida, haka kowanne ya nufi ɗakin sa, babu wanda ya iya furta kalma ɗaya. Mamakin Amira da haushinta duk ya rufe su. Mami tana shiga ɗaki Nabil ya rufa mata baya yana cewa, Mami, yanzu ya za mu yi da wannan ya iskar yarinya? Wallahi in ba mu yi da gaske ba kwabar mu za ta yi ruwa, za ta lalata mana duk wani shirin mu. Ka bar ni da ita, zan ci ubanta, sai ta gwammaci mutuwa da rayuwa. Matakin da nake gwada ɗauka a kanta wallahi na barin gidan nan ne ga baki ɗaya. Gaskiya ya kamata, domin ina hango babban kalubalen da za mu fuskanta a dalilin ta. Shegiya mai kama da mayu. Ka ji an jima za mu koma asibitin mu koro ta gida, ba zan tsaya jiran mu koma da sa'abban ku ba. Mami ta ce cike da jin haushi. Nabil ne ya ƙofa ya fito daga sashin ya wuce ɗakin sa cike da ƙunar zuci. Ji yake kamar ya shaki Amira ya raba ta da numfashinta ko zai samu sauƙin raɗaɗin haushinta da yake ji. Bangaren Kakus kuwa nan ta bawa Bishira labarin abin da Amira ta yi. Bishira ta yi matuƙar jin daɗi da hakan. Hakan ya tabbatar mata akwai abin da Amira ta taka wanda za ta sanya Nabil ya shiga taitayinsa. Wataƙila ta wannan hanyar ce har asirinsu zai tono. Na haka sai ta ce wa Kakus Amira ta mata daidai. Kakus ta mata daguwa tana cewa ai ba hankali gare ki ba ke ma. Wuce ki bani waje, kar ki kara min wani abin haushin. Bishira ta wuce tana dariya tare da jin daɗin action ɗin da Amira ta nuna. Mami ce ta isa asibitin cikin minti 20 ta fakin ɗin motar ta, ta kira Amira ta sanar da ita lambar ɗakin. Ta ɗauko wata leda mai ɗauke da kaya ta fito ta shiga ciki. Bata sha wuyar gane ɗakin ba, amma saboda abin da ta shirya sai da ta zagaye asibitin ta samu mafita kafin ta koma a ciki. Ta shiga ɗakin, Amira ta saurin tarbarta ta nemi ta sani da zuwa. Cikin sauri mami ta cire mayafin da ta ciro hijabin da ke cikin wata leda da safa ta isa gadon, sannan cikin sauri ta ce, Amira, matso da sauri, ba mu da lokaci sosai. Zo ki tallafo shi mu sanya musu hijabin nan dan fita za mu yi da shi daga asibitin nan. Mami, mu je da shi ina? Ni fa tsoro nake. Amira, ba mu da lokaci, saka masa safar nan da sauri. Mami ta wurga mata ta ɗauka ta soma sanya mishi, ita kuma ta tallafo ta sanya musu hijabin ta koma wajen keken da aka kawo shi ɗazun ta jawo jikin gadon. Amira ta gama sanya mishi ta matso suka kama shi da ƙyar saboda ya musu nauyi domin jikinsu da nashi ba ɗaya ba ne. Nan sai gyara masa zama sosai kamar da yana a farke, sannan da yake fari ne sai hijabin ya nuna shi kamar mace. Mami ta ja masa shi ya ɗan rufe masa fuska sai ta mayar da mayafin ta kalla Amira ta ce, leƙa, in babu wasu nas da ke zuwa sai ki faɗa mini. Amira da ta leƙa ta ga ba kowa, ta sanar mata da sauri ta ce su tafi. Tana tuka keken ta baya, Amira ta gaba cikin sauri haka suka fita ta ƙofar baya kamar yadda mami ta faɗa mata. Suka isa har wajen da suka yi fakin, babu wanda ya damu da su. Dan alamu sun nuna kamar an sallame su ne suka ɗauko mara lafiyan za su tafi. Suka sanya shi a bayan mota, Amira ta shiga ciki ta riƙe shi a zaune. Mami ta koma mazaunin direba ta shiga ta tada mota suka fice da sauri daga asibitin, sai a lokacin suke sakin ajiyar zuciya. Amira ce cikin damuwa ta ce, Mami, ina za mu kai shi? Ni ina tsoron hukuncin da za su ɗauka a kaina don ɗazun wallahi da haushi na saka bar asibitin. Duk hukuncin da za su ɗauka kina da Allah, sannan kuma kina da ni, babu abin da zai faru sai alkhairi. Allah ya sa to. Mami ta ce amin, sannan ta fakin a gefen hanya ta kira da ta da suka gaisa. Mami ta sanar da ita da abin da ke faruwa. Sannan ta ce ta haɗa ta da ƙwararren likita a babban asibiti wanda zai duba Anas. Da ta inda ta ce su zo asibitin su kawai, akwai wanda zai duba shi cikin sirri ba tare da kowa ya sani ba. Mami ta godiya sannan ta katse wayar. Ka wuce asibitin. To masu sauraro, A nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa ai saurare lafiya.